Sunana Abdullahi Bashir, wanda aka fi sani da Gorko Hanan Burama da. Ni ne na bayyana soyayya na ga 'yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Hanan Buhari, kwanaki baya, kuma na fita na yi alkawari cewa idan har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yadda zai aura min ita, zan ba da shanu 150 a matsayin sadaki. Sai Allah bai yi ba, abu ba rabo ba zan iya cewa. I would like to use this opportunity to thank Alhaji Abbo Usmanu Ngaoundéré, Sarkin Shanu Africa, Damin Jallo, Ardo Sangore a Senegal, Abdullahi Barkindo Yaounde, Alhaji Abdul Nasser, Ɓingel Pullo Farm, Kaduna, Habib Best Global, CEO na Habib Best Global Alhaji Attahir, Alhaji Bello, Honorable Faisal Abubakar Oyoyo, CEO Koode Radio, Koode TV, and Koode Academy, Usman Shehu, da sauran mutane wanda suka nuna min support da kuma taimako don gani na cika burina. Kamar yadda na yi alkawari, na ce zan ba da shanu 150 idan za a bani Hanan Buhari. Tunda abun Allah bai yi ba, yanzu zan ba da shanu 50 don a yi hidimar auren. Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya tayyiban. Daga ƙarshe, godiya ta ta musamman ga Hajiya Aisha Falke. Hajjaji, mi yetti. Thank you very much.
Tauna shi, tauna shi.
Aliyu, an saka ma.
A'a, ba.
Wata kuma su ne.
Small engineer.
To wannan kuma fa?
Za a yi daga baya. Dini ne zai yi.
A wannan sai dai mu sa shi a can gaba, a cikin bayin nan. Sai mu ƙarasa shi a bana falanki. Eh? Wannan ya girma ne a wajen, akwai wasu ne a can ƙasa.
Ake rubuwa da bargo zunzurutun sanyi, muna nan da'iman abadan da Buhari. Shi yasa kika ga mu baƙaƙe. Ina ka fito neman abinci, ina zaka je neman abinci? Ba mu gaji zaman banza ba. Ba za ki ga fiskan mu kamar an sulala karas ba, sabila da me yasa? Mu mun ɗauki da'awan Shehul Islam a siyasa, Janar Muhammadu Buhari, mujaddadin tsoho, arifi kamili, mai tafiya da dattijai da yawa.
To, ka ɗauko da zafi.
To sosai ma ko na ɗauko da ne ba gammu, amma kuma da gammu Janar Muhammadu Buhari shine gamman. Cin hanci da rashawa.
Accident.
An accident is when the motor come, when the machine come, when the motor ɗaga the machine, all the people die.
Who is a carpenter?
A carpenter is a baba who carry the hammer, buga the kusa into the katako.
Sunanka? Ka riƙa ɗaga murya. Ya suna, ya ake ce ma?
Na, ana ce mun Abba.
Abba ko? Daga ina kake?
Na'am, daga
Jajimaji?
Eh.
Wane gari ne Jajimaji?
Na, wajen wannan Yobe.
Wajen Yobe.
Eh.
Me ka zo yi nan?
Tare da yayana muka zo da yayan wannan.
Tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, me kuka zo yi?
Na rantse da Allah muna tafiya bara.
Bara kawai kuke kai da yayanka?
Eh.
Ba, amma in na fahimta, in za ka gaya min gaskiya, makaranta allo kuke yi ko ba makaranta allo kuke ba?
Na rantse da Allah ni ba na makaranta.
Ba ka makarantar boko? Da yi shiru mana. Kana makarantar boko?
A'a.
Kana makarantar allo?
A'a.
Kawai yawo kake yi ko?
Eh.
To yanzu yayan naka kuma yana ina?
Na, da muna kwana da su da yayan wannan.
A ina kuke kwana da su?
Na, a can Leruwa.
A railway, a railway.
Eh, Eh, da safe da muka muna neman shi muka zuwa.
Da kuke kwana?
Ana wannan na
Wato dai abin da fahimta, su yayyen naka sun watsar da ku, sun tafiya su yawon neman barar su.
Eh.
Gurgu ne ya na ko makaho?
Gurgu.
To da kuna yi mashi jagora, kuna tafiya yawon bara da shi ko?
Eh.
Yanzu kuma ba ku ganin shi?
Eh.
To shikenan. Yanzu ina kake samun abinci?
Abinci? Eh, mu je mu koro maza abinci. Eh, mu saida.
Ba a jinka.
Eh, mu saida, eh, mu sai abinci.
Sata robobin mutane kuke yi?
Eh, mu saida ko mu abinci ko mu saida wasu.
Robobi kaɗai kuke sata ko kuna sata wa'ansu abubuwan da yawa?
Na robobi ne, ya ƙarfe.
Sai ƙarfe, sai kuma me?
Eh.
Ai wancan ya ce min ba su kaɗai kuke yin sata ba, kaga ai shi sani ce gaya min gaskiya.
Eh, sai ƙarfe, eh, kuma yau muka taho muka ɗau takalman.
Kuka saci takalmi.
Muka ɗau takalmi.
To yanzu kun yi alƙawarin cewa daga yanzu za ku iya daina wannan sata in na baku wannan jarin na fiya wata?
Na rantse da Allah na wallahi.
Kun gare kun ce su nawa aka kama ku kuna sata?
So ne da na yau da na yau da na je da wannan.
So biyu ko? To ka yi alƙawarin daga yau ka daina sata?
Na rantse da Allah.
In ka ƙara Allah ya saka mutu.
Eh.
To shi ke.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu, za ku same su da ɗumi-ɗuminsu.